Lokacin da kuka fara kina 'yar ƙarama, akwai su Biba ɗin da sauran ragowar su Halisa waɗanda suke gudanar da shirye-shirye.
Sosai ba su sai Muhammad.
Wacce ce Isu Saima? Wacce ce kike ganin kamar tauraruwa a wajenki a lokacin, wadda kike son fina-finanta matuƙa, take burge ki a duk lokacin da ta fito a cikin shirye-shirye?
Gaskiya marigayiya Biba.
Hauwa Ali Dodo kenan.
Sosai ma, saboda Amin summa amin.
Allah ya ji kanta da rahama.
Gaskiya ita ce tauraruwata, kuma ko a lokacin da zo ita take tashi, kuma na mun zauna lafiya, na girmama ta matsayin ya kamar uwa, har ta mutu wani abu ya taba shiga tsakanina da ita.
A lokacin da kuka fara, akwai wasu darussa na yanayin salon aiki ko acting ɗin da kika ɗauka ta ɓangaren ta wanda ya taimaka miki matuƙa a rayuwarki ta zama jaruma?
Eh to, gaskiya yayi, saboda a matsayinta ita ce gaba da ni. Wasu abubuwan tana yi, kamar in ana yin nata ɓangaren na kan zauna in kalla. So in na ga tana yi sai in koyi wannan abubuwan. Kuma kamar akwai wasu ayyukan da muka yi daga baya, takan ce min a kaza zaki, in ban yi abu mai kyau ba nakan yi tambaya, in na yi zan ce wannan abin yayi kyau, in an ce in canza, ina so in yi abin da zai burge jama'a, sai na yi shi. Gaskiya na koyi abubuwa wurinta.
Wato akwai dangantaka mai ƙarfi wadda takan ɗan ɗora ki a hanya na ganin cewa kin ba da abubuwan da ake buƙata a lokacin.
Sosai ma gaskiya.
Irin kamar wannan, za a iya cewa kamar wannan shawarwari da ta baki, ana samun makamantansu yanzu tsakanin jarumai 'yan mata da suke cikin wannan sana'a yanzu ko kuma babu?
To ka san yanzu tun da ba harkar nake ba, na kai kusan shekara 6. So ba zan taɓa sanin halayyar 'yan yanzu ba. Ni dai kawai kallon su nake. Iyakaci sukan zo yin fim gidana lokacin a nan gida a Kano, a Kaduna na gansu za mu gaisa. So ba zan taɓa sanin ya mu'amalar su take da ta. Kamar ranar nan na je gurin Yaya Ali in gaishe shi, wato Ali Nuhu. Hadiza Gabon ana ba da labari take cewa kun san ku da kun fi mu zumunci akan na yanzu. Ta ce, na ce mata mu gaskiya da muna da wurare da za a haɗu ana girmama juna da ta ce yanzu kuwa sai a shekara ɗaya biyu ba a haɗu da ɗan uwa jarumi ba. Na ce mata mu gaskiya muna haɗuwa a da, kamar Ibrahimawa wurin HRB ɗin akan haɗu da yan uwa da abokan arziki, ayi wasa ayi dariya.
Masha Allah.
So yanzu kaga su ba zan taɓa tabbatar ya mu'amalar su take ba tunda bana harkar, sai dai tsakanin da su mun haɗu sun sani za mu gaisa shi kenan.
Kin yi fina-finai da dama a wancan lokuta da yawa, wanda za mu iya cewa ke ce jarumar da take tauraron ta yi haske a cikin shirin fina-finai wadda har yanzu ba a sami makamaciyar wacce ta yi na biyunta ba a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Menene kike ganin sirrin wannan nasara da kika samu a wannan lokaci?
To daga Allah ne, kuma babban abin shine duk abin da za ka yi a rayuwa ka bi iyayenka na farko, ka mutum kuma ya riƙe addini shi tsakani da Allah. Sannan idan mutum aka ce wannan gaba yake da kai harkar nan masana'antar, to ka daraja shi, walau director walau producer, su ne na farko. Sannan kuma da aka ce wannan actor ne ko actress ta girme ka, to ka ba mutum muhimmancin girmama shi, to za ka ga ci gaba. Gaskiya ni dai ba ina alfahari da kaina ba, ni dai daidai gwargwado duk wanda na yi mu'amala da su ba za su ce na taɓa ɓata musu ba. Ba zan ce wai a'a na taɓa, ban taɓa yin wani abu na kuskure. Ina son in ya bakin gwargwado in daraja na gaba da ni, saboda ko yaya wannan abun zai iya sa ka ɗaukaka. To zan ce kusan like kamar sirrin kenan, kuma Ubangiji Allah dai ya rubuta zan ɗaukaka, ba wai dan na fi su iyawa ba.
Bayan shi nasarar wancan waƙa da kuka yi ta Tumbaye Tumbaye, wanda ita ce ta farko kusan a lokacin da aka zo aka yi abin nan, har za a iya cewa ma aka yi kama hannu, mace ta kama hannun namiji, wanda an yi ƙalubale da yawa akan wannan.
Na. Sosai ma.
Kin zo kuma kin yi wani fim Marainiya. Yaya kika ga wannan labari? Sannan kuma ya yanayin salon masoyanki i canja bayan fitowar shi wannan fim Marainiya da kika yi?
To a zahirin gaskiya lokacin da na yi Marainiya iyayena na da rai, ba kamar yanzu ba. Mutane da yawa a lokacin tun da na fim ɗin sun ɗauka ma marainiyar gaske ce. Saboda yadda na sha wahala da yadda na ba da abin tausayi, kuma fim ɗin na Ibrahim Mandawari ne, irin Tijjani Ibrahim marigayi Allah ji ƙarshe directing, ya ba ni irin power cewar in tsaya in yi abin da zai ba ɗan kallo gwiwan yadda zan yi.
Ya baki ƙarfin gwiwa, ya ƙarfafa.
Aha. To gaskiya lokacin da na yi fim ɗin mutane da yawa sun yi ta kuka.
A lokacin.
Eh, suna ganin ai kamar inda akwai gurin da zan zo ana cin abinci, gashi yan uwana na cin abinci amma an hana ni. So ni ko ina ta haɗiya, sai babanmu in ya shigo zai magana da kuma yayana shi Habibu Yara kenan. Zaka ji ya ce ai kanwata ce a bata abinci. To irin wannan wahalhalun mutane sai suka dinga kuka, kuma sai na ƙara samun masoya.
Kowa in ya gani yana son ya ga Fati Muhammad, ai marainiya ce. A lokacin ma sun ɗauka bani da iyaye, kuma iyayena a lokacin suna raye.
Alhamdulillah. Zubaina, katsam ana cikin shirye-shirye sai fim ɗin Sangaya ya faɗo. Ya aka yi masu wannan shirya fim suka lalubo ki, ko ganin irin ɗaukaka da nasarar da aka samu da kuma yayyamewa da jama'a suke da 'yan kallo na ganin cewa suna buƙatar ganin ke sa suka gayyace ki wannan shiri na Zubaina na shi Sangaya?
To a zahirin gaskiya, kafin musu fim ɗin Sangaya, na musu wasu fina-finai. Na yi musu Garwashi, Sartse, wannan Zarge.
Ce amma kun kulla hulɗa sosai ta ayyuka da dama kafin wannan ɗin.
Yau wato kuma sai aka zo kan Sangaya. Sangaya dai Allah ya rabona ne, kasan aka ce rabuwan kwaɗo baya hawa sama.
Baya hawa sama.
Ko da ya hau zai sauko.
Gaskiya ne.
Lokacin da za a yi ma Sangaya, a taƙaice bana nan. Muna shooting ɗin Juyin Zamani da ni da Ishak Sidi Isha. Kuma lokacin ina wani zazzaɓi haka, in nayi sin ɗaya zazzaɓi ya rufe ni, za a ɗan tsaya in ɗan warware in yi.
Ɗan yi samu sauƙi.
A lokacin wato shi Ali Nuhu da Biba, Allah ji ƙarai, sun ma riga sun koyi rawar. An yi sati ana koyar musu rahazar da rawar. Ni ko ban ma iya rawa ba, ban iya waƙar ba. Wato a lokacin sai Awal Muhammad Sabo, shi producer, sai ya ce kawai a canja na ɗauko wata asa. Shi kuma Aminu Sabo, dan uwan nashi director, sai ya ce shi kuma sai ya ce shi kuma Fati ce za ta. Suka dinga dai gwagwagwa.
Wato an yi gwagwagwa, taburza tsakani.
Yau an yi gwagwagwa. Ya ce to shi kuma dole ne sai an sa ni. Tage ya ce to ku bari mana, tunda ana so a sa yarinya na asa. Muna can muna aiki, sun ban kwana 2, sai da na yi kwana 4. Shi kuma Aminu ya ce sai an jira, shi kuma Awali ya ce a tafi location. Haka dai aka dinga gwagwarmaya. Lokacin ba waya, bare a ce za a buga waya.
Babu.
Ina dawowa gida sai ga Ali Nuhu ya zo, ya ce mun to in zo mu tafi Sarauniya, ana nema na, za mu yi aiki na Sangaya. A taƙaice dai ina zuwa ban da lafiya a lokacin, a take a gurin aka koya min rawar, kuma aka ban wakan na riƙe, dan lokacin ba a karanta waƙa. A lokacin na riƙe waƙa, lokacin kuma na riƙe abu na ita waƙar da rawar gaba ɗaya. Dan Lilisko shi ya koyar da rawan. Na zo za a koyar da rawan, sai Ali Nuhu ya ce min ga yadda zan, Ali Nuhu ya min, ita ma murga ya biyo ta ce ga yadda zan yi. Allah dai ya taimaka, na zo kuma na ɗauki rawan. Ban iya rawa ba, amma wani Allah da ikonsa, in za ka yi step to zan bi ta. Sai na zo muka yi, aka zo aka fara waƙa, muka zo za mu shooting din. Akwai wani sun da na kasa yi da sosai, ina jin kunya. Akwai sun da nake ciwo Biba mutunci, wato kawai na kalilanta ina jin nauyin, sai in ga ba zan iya ba.
Allahu akbar.
Sai ta ge kira ne ya ce min kar in damu, in ɗauke wannan girman da nake bata aje gefe, wannan sana'a ce in yi. Ita kanta ta ce kar ki damu, duk abin da ya kamata aka ce ki yi.
Wato girma da biyayyan da kuke da shi a lokacin da kuke ba wa juna, har kukan ɗauka ku kai shi cikin gurin aiki a lokacin da ake.
Sosai ma. Yauwa, in aka ce irin ka gaya mutum magana, sai in ji nauyi, ba zan iya ba. Sai na ce gaskiya akwai inda nake ci mata mutunci, in ta faɗi magana zan mata tsiwa. Sai nake cewa zan yawa, sai aka ce in yi. A wani Muhammad Sabi kira ne, ce tsoro kike ji? Na ce ba tsoro ba ne, ni kawai ina jin kunya ta ne. Ta ce min kar ki damu Fati, ai aiki ne, a gaske ba za ki mun ba. Sai na ce to. Bayan an gama na ce ki ta yi haƙuri, ta ce yi dariya, ta ce ai business zai, kar ki damu, wata ran ba za a yi ba. Ga kuma lokacin yayi, ita ba ta duniya, ni kuma bana ma yin harkar.
Allahu akbar.
So aka zo aka yi shi Sangaya kamar wasa.
Gaskiya ne.
Na yi fina-finai da dama kafin Sangaya, amma wani ikon Allah da Sangaya fita sai ya zamo duk duniya wasu ma ɗauka suke Sangaya shine farkon fim ɗina.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sani in ya tashi zai ce na san ki a fim, a wannan fim, sai ka ji ya ce Sangaya.
Allahu akbar.
Darajar Sangaya ta sa na har na kai ga zuwa waje. Domin a Sangaya ne har aka zo na yi suna na fita waje na da sauransu.
Allahu akbar. Gaskiya ne, gaskiya ne. To lokacin ki gashi duk da kin samu shirin a ƙurarren lokaci, kin ɗauki yanayin takun rawar cikin ƙayyadajjen lokaci kin koya, haka kuma lafazin, har an ba da wani aiki na musamman wanda yau ya zo ya zama abin alfahari a gare ki, ya kai ki matsayin da baki tsammani ba a rayuwa.
Sosai ma.
To menene ke ganin bambancin yanzu jaruman mata da sauran? Za ki ga yanayin kalami in an gaya musu suna wahalar riƙewa, wasu sai an zo ana faɗa an faɗa ana gaya musu, wasu yanayin rawa ko in za su hau waƙa ake ta gwagwagwa, wasu in za a yi Yawwa, gudanar abubuwa.
Gaskiya ne. Ana karanta musu ba.
Me kike ganin bambanci yake janyo su? Kwakwalwarsu ce ba ta kai taku santsi da zafi ba, ko kuma a'a me da hankali ne a yi abin ba sa mayarwa kamar ku lokacin da kuke gudanar da sana'ar taku?
To a zahirin gaskiya su yi haƙuri. Gaskiya da namu da su da bambanci.
To.
Bambancin kwa shine mu gaskiya a lokacin da muka zo mu mun zo da gwagwagwan wahala, sunan muke nema ba wai kuɗin ba. Kuma alhamdulillah an yi.
Kamar yadda ka faɗi, an yi aiki da yawa a gidana, za ka ga yarinya an sa ta an ce ce kaza, za a dinga maimaitawa. Kai da kake gefe sai ka riƙe abin, ita bata riƙe ba. To ni kaina ina tambayar su me dalili, su kan suna ci. Kuma za ka ga script ake ba su suna yanzu, sai script ya wata 2, 3, 4. Mu a zamanin mu ba a ba da script. A gurin da kika zo a time din za a zo a ce miki ga dialogue ɗinki, gaba ɗaya za a karance miki.
Ba a ba ku script.
Ban taba karanta script ba, duk dialogue ɗin da aka gama zai zauna ma a ƙwaƙwalwa ta, zan yi shi kusan dukkan mu ma. To amma a na yanzu za ga an ba yarinya script, amma idan ta zo location tana tangarɗan magana, sai ana tashin ta akan wannan abu. To ni abin da nake fahimta, kamar irin suna wasa, ba su ɗauki abin da sana'a da muhimmanci sosai ba.
Bayan wannan akwai kamar ku lokacin ku babu waya.
Alhamdulillah.
Yauwa, ban sani ba ko kuna yawo da irin ɗan littattafai na karanta ko za ki ga yanzu yarinya ana neman ta ko a cikin shiri za ki ga tana riƙe riƙen waya, ko da an ɗan tafi hutu suna ta danne danne kamar hankalin su baya kai.
Danne danne Yau wato kaga kamar yadda ka faɗi, waya tana ɗaya daga cikin abin da yake ɗauke hankali. Dan ita wannan waya shirme ce, idan mutum bai kai zuciyar shi ne sallah ma sai ta gagare shi, especially chatting ɗin. Idan aka ba script ɗin suka je suka ɗan duba kawai, sai a keep ɗin shi aje, sai a ɗauki waya chatting abubuwa. To wani abin ya riga shiga ƙwaƙwalwa. Ko kuma wata maybe tana wurin aikin, ko saurayinta ya dan mata wani test na ɓacin rai, maybe tana bala'in san shi, sai kwakwalwar ta tafi akan wannan abu, sai ta manta da wannan abin da aka ce fa akan aikin ta ne ta yi shi.
To za ki ga wasu fina-finan kamar lokacin da jaruman suke gudanarwa, za ki ga magana ce mai zafi wadda za a sami kamar a ce a ga nutsuwa a fuska ko a ga zafin yanayin kalamin da ake gudanarwa in aka yi la'akari da kalaman da suke faɗa. To amma sai ki ga kuma a fuskokinsu babu wannan, kamar da wasanni da abubuwa. Kina ganin wannan yana ɗaya daga cikin silar da take janyo abubuwan ba a samun yadda ya kamata a samu zahirin gaskiya al'amarin koya?
Gaskiya mafi 'yan matan yanzu, ban ce duka ba, akwai wanda suke dan ƙoƙarin, amma yawancinsu idan zaka gani, kaina nakan yi kallon, sai ka ga idan yarinya an gaya mata magana, maimakon fuskan ta nuna, babu shi a fuska. Kana gani ka san wasan Hausa kake gani. Ai ya kamata abu aka ce koyarwa ce fa, faɗakarwa ce, kamar ɗalibi ya je makaranta ne, malamin shi karanta da shi, karantar da duniya suke suna faɗakar da shi. Idan yau aka ce miki mijinki yayi abu, to yanzu misali akwai fim da na kalla, Ali ya ga Ali ya burge ni, Jamila ta yi ƙoƙari, haka gaban kowa ya ba da aikin shi yanda yake so, because yanda abubuwan yake tafiya, wallahi kwaɗuwar Jamila ta burge ni, ta yi ƙoƙari, because yanda ta dinga reaction din fuskar ta canja at once, ka san ba ta da gaske, amma dan kallo ba zai taba gane yaya dan kallo zai abin zai burge shi, sai da reaction ɗinta ta riga ta aje wani a ɗaki. To ya abin yake, wannan ta yi ƙoƙari, ya fuskar take. To wasun su ba sa yin haka, kana gani ka san kawai wasa suke ɗaukan abu.